Shugaban ƙasar Najeriya ya yi kira ga gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ta ɗage haramcin bizar da ta yi wa 'yan Najeriya. Hukumar Tarayyar Afirka za ta aike da tawagar masu sa ido 90 zuwa Najeriya gabanin zaɓe mai zuwa. Babban Bankin Najeriya ya sha alwashin kama masu sana'ar POS da ke karɓar maƙudan kuɗaɗe. A labarin kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin man fetur na Najeriya zai rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da jihar Nasarawa kan fara haƙar mai. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da alƙalan tarayya guda 100 da Joe Biden ya naɗa. A labaran wasanni kuwa, damuwa ta mamaye magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal gabanin fafatawa da Manchester City a gasar Premier. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi kira ga gwamnatin ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ta ɗage haramcin bizan da ta yi wa 'yan Najeriya. Shugaban ya faɗi hakan a wata tattaunawa ta wayar tarho da shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, wanda kuma ke riƙe da muƙamin sarki Abu Dhabi. Wakiliyarmu Sumayya Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A baya dai Shugaba Buhari ya kira Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan domin yi masa ta'aziyyar rasuwar surukarsa Sheikha Maryam Al Falasi, inda aka taɓo muhimman batutuwan da suka shafi ƙasashen biyu. Shugaban ya tunatar da cewa kyakkyawar alaƙa mai amfani da moriyar juna ta wanzu a tsakanin ƙasashen biyu tsawon shekaru da dama, wanda ke nuni da kyakkyawar mu'amalar tattalin arziki da tuntuɓar juna akai-akai kan muhimman batutuwa, game da ƙulla hulɗa a manyan matakai na siyasa. Ya yi nuni da cewa a baya-bayan nan an tauye alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu da wasu batutuwan da suka shafi ofishin jakadanci da ɗabi'un wasu 'yan Najeriya a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yana mai cewa babu wata ƙasa, ciki har da Najeriya, da za ta amince da aikata laifuka da kuma munanan ɗabi'u. Don haka Shugaba Buhari ya bayyana shirin gwamnatin Najeriya na aiwatar da hukuncin da ya dace ta hanyar shari'a kan duk wanda aka gano yana aikata laifuka a ƙasar UAE. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Hukumar Tarayyar Afirka ta sanar da cewa za ta aike da tawagar masu sa ido 90 zuwa Najeriya domin gudanar da zaɓen wannan watan. A ranar 25 ga watan Fabrairun wannan shekarar ne ƙasar da ta fi kowacce yawan al'umma a Afirka za ta kaɗa ƙuri'a, amma ta faɗa cikin rikici a daidai lokacin da za a gudanar da zaɓen sakamakon ƙarancin kuɗi da kuma man fetur. Tawagar Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta sanya ido kan zaɓen na ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Kenya, Uhuru Kenyatta, wanda ya taimaka wajen warware yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana yi a arewacin ƙasar Habasha, kuma ke shiga tsakani a rikicin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ƙungiyar ta AU ta ce makasudin aikin shine samar da sahihin tantance tsarin zaɓe ba tare da nuna son kai ba. Ya ba da shawarwari ga duk wani ci gaba a zaɓukan da za a yi nan gaba da kuma nuna goyon bayan ƙungiyar ta AU wajen tabbatar da dimokuraɗiyya, zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma ci gaba a Najeriya. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya ƙaddamar da kwamitin miƙa mulki na shugaban ƙasa mai wakilai 22. Majalisar dai tana da alhakin miƙa mulki ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da daidaita harkokin tsaro a gare shi, gudanar da tattaunawa tsakanin hukumomin gwamnati da kuma daidaita hanyoyin sadarwa tsakanin shugaban ƙasa mai barin gado da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar. A makon da ya gabata ne shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba hannu a kan dokar zartarwa mai lamba 14 wadda ta tanadi wasu tsare-tsare da gudanar da miƙa mulki ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya. Mr. Boss ya buƙaci 'yan ƙungiyar da su yi iya bakin ƙoƙarin su tare da tabbatar da cewa gwamnati mai zuwa ta samu kyakkyawan goyon baya don samun nasara. Babban Bankin Najeriya ya sha alwashin gurfanar da wasu masu sana'ar POS da ke karɓar maƙudan kuɗaɗe domin hada-hadar kasuwancinsu. Gwamnan Babban Bankin CBN Godwin Emefiele ne ya bayyana haka a ganawarsa da jami'an diflomasiyya. Yayin da yake amincewa da matsalolin da manufar sake fasalin naira ta haifar, Emefiele ya yi alkawarin gurfanar da ma'aikatan POS da ke cajin sama da adadin da aka ƙayyade. Mr. Emefiele ya yarda cewa duk da waɗannan lokuta na ƙalubale ga 'yan Najeriya, bai kamata a yi ƙarin gishiri, musamman ma masu riƙe da madafun iko da ke son haifar da firgici. Shugaban ya nanata fa'idar canjin kuɗin naira, yana mai cewa hakan ya taimaka wajen rage hauhawar farashin kayayyaki da kuma kawo daidaito a farashin canji. Majalisar Dattawa ta umarci wasu ƙungiyoyin farar hula guda biyu da su ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari haƙuri saboda rubuta abin da ta kira koke-koke a kan biyu daga cikin mutanen da shugaban ya miƙa sunayensu a matsayin mambobin hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata. Majalisar Dattawan ta umarci ƙungiyoyin Save the Soul Transparency da Eagle Eyes International Foundation da su gabatar da takardun haƙuri tare da buga ta a wata jarida ta ƙasa cikin kwanaki 7, idan ba haka ba za a soke rijistar su. Wakiliyarmu Jamila Ibrahim Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban kwamitin majalisar mai kula da da'a da ƙararrakin jama'a, Sanata Ayo Akinyelure, ya bayar da wannan umarni a lokacin tantance mutane biyar da aka tantance. Wanda aka tantance sun haɗa da Murtala Kankiya na jihar Katsina domin ya wakilci yankin Arewa maso Yamma, Zephaniah Bulus na Nasarawa mai wakiltar Arewa ta Tsakiya, da Faruk Umar na jihar Yobe don wakiltar Arewa maso Gabas. Sauran sun haɗa da Abdulsalam Olawale daga jihar Ondo, wanda aka zaɓa don wakiltar Kudu maso Yamma, da Farfesa Juwairiya Badamasi daga jihar Kogi a matsayin wakiliyar shiyar Arewa ta Tsakiya. Jami'in binciken na gidauniyar Dr. George Davidson ya aika wa Majalisar Dattawa da takardar shigar da koke da ke roƙon a soke Murtala Kankiya da Zephaniah Ishaku Bulus. Mai shigar da ƙarar ya yi iƙirarin cewa shugaban ƙasar ya zaɓi mutanen biyu ne duk da cewa ba su da cancantar riƙe muƙaman da tsarin mulki ya ba su. Jamila Ibrahim Dusar, labaran SVTV.
Gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar kamfanin Harvest Plus, wani kamfanin noma na duniya, sun ƙaddamar da shirin farko na National Biofortification Recipe wanda aka haɗa domin taimakawa wajen daƙile matsalar rashin abinci mai gina jiki a faɗin ƙasar. Kamfanin Harvest Plus yana jagorantar ƙungiyoyin duniya waɗanda ke da niyyar haɓaka samarwa da amfani da ingantaccen kayan amfanin gona da abincin da aka yi da su cikin sauri. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da girke-girken a Abuja, Ministan Noma da Raya Karkara Mahmud Abubakar ya ce takardar za ta samar da isassun bayanai don rarraba abinci a gida da kuma cin abinci mai kyau. Mr. Mahmud ya ce ƙoƙarin da gwamnati ta yi na sayar da kayayyakin amfanin gona na zamani ya samu sakamako mai kyau, domin an gwada akasarin kayayyakin abincin da kuma tabbatar da cewa suna da matuƙar amfani, kuma za su zama makamai wajen magance ƙarancin abinci mai gina jiki ga 'yan Najeriya. Kotun Kolin Najeriya ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar canja tsofaffin takardun kuɗi ta Babban Bankin Najeriya zuwa ranar Laraba 22 ga watan Fabrairun wannan shekarar domin sauraron ƙararrakin da jihohi 10 suka gabatar. Kotun Kolin da ta saurari ƙarar a ranar Larabar da ta gabata ta cika makil da wasu manyan lauyoyin Najeriya da wasu lauyoyi da gwamnonin jihohin Kaduna da Kogi, Nasir El-Rufa'i da Yahaya Bello. Idan za a iya tunawa, a zaman da ya gabata kotun ta dakatar da aiwatar da wa'adin ranar 10 ga watan Fabrairu na Babban Bankin Najeriya na daina yin amfani da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200, 500 da kuma 1000. Jihohin Zamfara, Kogi da Kaduna ne suka shigar da ƙarar gwamnatin tarayya da kuma Babban Bankin Najeriya. Babban daraktan hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima, Birgediya Janar Yushau Ahmad, ya yi kira ga matasa masu yi wa ƙasa hidima da su kasance masu nuna gaskiya da kuma gujewa aikata laifuka. Shugaban ya yi wannan kiran ne a jihar Gombe a lokacin da yake jawabi ga rukunin A na ɗaya da aka tura jihar a lokacin kammala horaswa na tsawon makonni 3. Aƙalla matasa 839 ne waɗanda suka haɗa da maza 465 da mata 374 aka horas a sansanin wucin gadi na Amada na ƙaramar hukumar Akko da ke jihar Gombe. Daraktan ya buƙaci matasan da su guji aikata laifuka kamar safarar miyagun ƙwayoyi, shaye-shaye da tayar da zaune tsaye da zamba da yaɗa labaran ƙarya da ka iya zubar da mutuncin hukumar. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya son umartar Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele kan ci gaba da amfani da tsofaffin takardun kuɗin Naira 200, 500 da kuma 1000 zuwa tsawon watanni 6 masu zuwa domin rage raɗaɗin da ake fama da shi a ƙasar. Ƙungiyar ta kuma ce tsarin sauya fasalin takardun kuɗi na Babban Bankin Najeriya da matsalar ƙarancin sababbin kuɗin ya rage darajar jam'iyyar APC mai mulki a zaɓukan da za a yi a ranakun 25 ga watan Fabrairu da kuma 11 ga watan Maris na wannan shekarar. Kakakin ƙungiyar Hakim Baba Ahmad ne ya bayyana hakan a cikin shirin zaɓe na musamman na gidan talabijin na Channels. Mr. Hakim ya ce an lalata ɓangaren tattalin arzikin ƙasar a makonnin da suka gabata saboda matsalar ƙarancin kuɗi. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa,
Jungle. Audio Jungle.
kamfanin man fetur na Najeriya zai rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da gwamnatin jihar Nasarawa kan fara haƙar mai a Kenya. Wannan dai ya zo ne kamar yadda binciken farko ya bayyana cewa akwai mai a ƙaramar hukumar Obi, musamman Agwatashi da Assakio. Gwamnan jihar Injiniya Abdullahi Sule ne ya bayyana haka a lokacin da yake jawabi a wata tattaunawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a garin Obi. A cewar gwamnan, yanzu an shirya komai don ƙulla yarjejeniya da kamfanin wanda zai share fagen haƙar rijiyar mai ta farko a Kenya. Injiniya Sule ya ce gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba har sai jihar Nasarawa ta fara amfana da haƙar man a matsayin jiha mai haƙo man fetur. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa,
Audio Jungle. Audio Jungle.
Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da alƙalan tarayya guda 100 da Joe Biden ya naɗa a daidai lokacin da shugaban ƙasar ke ƙoƙarin kawar da tasirin da Donald Trump ya yi a kotuna. A ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Amurka, shugabannin sun naɗa alƙalan kotun ƙoli da alƙalan tarayya har tsawon rayuwarsu. A ƙa'ida alƙalai ba su nuna son kai a siyasance, amma hukuncin da suka yanke a baya da kuma shugaban ya naɗa su gaba ɗaya ya yi ƙarin haske kan imani da ra'ayinsu. Gina Mendez Miro, 'yar shekara 49, ta zama alƙaliya ta baya-bayan nan da aka tabbatarwa kotun tarayya da ke Puerto Rico bayan ƙuri'a 54 da 55 a ranar Talata a Majalisar Dattawan ƙasar. A labaran wasanni kuwa, damuwa ta mamaye ɗimbin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta Najeriya a daidai lokacin da ke maraba da zakarun kulob ɗin Manchester City a filin wasa na Emirates domin fafatawa a gasar cin kofin Premier da za a yi. Ƙungiyar Arsenal na neman kaucewa buga wasar na uku a jere ba tare da samun nasara ba, yayin da City ke ƙoƙarin kawar da arewacin London daga kan teburin gasar. Haka kuma yayin da ake fatan ɗaukar kofin Premier na farko na kusan shekaru 20 da suka wuce, ƙungiyar Arsenal ta samu ɗan kaɗan a cikin 'yan makonnin nan, inda ta sha kashi a hannun Everton da ci 1-0, sannan suka tashi 1-1 a gida da Brentford a ranar Asabar da ta gabata. Masu kallon mu duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasar Najeriya ya yi kira ga gwamnatin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ta ɗage haramcin bizar da ta yi wa 'yan Najeriya. Hukumar Tarayyar Afirka za ta aike da tawagar masu sa ido 90 zuwa Najeriya gabanin zaɓe mai zuwa. Babban Bankin Najeriya ya sha alwashin kama masu sana'ar POS da ke karɓar maƙudan kuɗaɗe. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, kamfanin man fetur na Najeriya zai rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da jihar Nasarawa kan fara haƙar mai. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Dattawan Amurka ta tabbatar da alƙalan tarayya guda 100 da Joe Biden ya naɗa. A labaran wasanni kuwa, damuwa ta mamaye magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal gabanin fafatawa da Manchester City a gasar Premier.
A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku sai an ku.